Ya aka yi ne?
Lafiya. Sweetie.
Yau kin yi kyau sosai over.
Allah.
Wannan yan shirya haka ai.
Sauran sati ɗaya ina murna. Daɗi nake ji wallahi.
Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa.
Ai in aka yi bikin nan.
Eh.
Abin da zan maka.
Eh.
Wayo.
Me da me zaki mun?
Gadon mu sai a saka mishi wannan a kasan a ƙarƙashin shi. Za a saka dutse, eh, a mishi balance.
Dutse ko me? Saboda kai ya karye?
Saboda kar ya karye.
To dan ba za mu dinga yi?
Ai dambe ma mai sauƙi ne.
Eh.
Abin da za mu yi. Abin da zan maka.
Eh.
Sweetie.
Dan gaya mun
Sweetie, kaga gashin kan nan? Sannan ta abin da zan yi zai zo yana ja har ƙasa.
Ƙara mun gashi zaki akai?
A'a ina, ai lokacin da na gama sarrafa ka.
Na ji gal wallahi.
Wallahi sweetie, sai sauran sati ɗaya cak.
Kai, da to in dai zaki mun baby, to yanzu a dan duba mun mana tunda saura sati ɗaya. Kin tabbatar da auren naki zan yi.
Da gaske.
Dan Allah mu je ko faka faka ko minti 5 ne ki, tunda akwai hotel a nan kusa. Eh,
Ko?
Eh mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne a muku.
Ba za ka dai ƙyale ni ba, ba za ka dai share ni ko ba za ka ki auren ba dai ko?
A haba, saura sati ɗaya aure na kawo komai har akwati na kawo, ya zan share.
A'a fa.
Haba da Allah, ya zan share ki. Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga.
Ni testing kenan. To ba matsala, bari duba ko babana ya fita.
Ke rabu da shi da Allah, ba zai gaba.
Ka san wannan tsohon takura ne da shi.
A ba tsoho.
Yana da shigar rayuwa, duk da cewa na yi kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri.
To shi ne ai.
Gashi nan duka ko ta ina.
Tunda ai ko mota zaka siya ba ya kai testing ba?
Shi ne ɗin ai takalmi ma wannan Kawai mu je mu yi testing.
To, sannan in zaka siya ba ya ka ɗin na ba. Mu je mu yi testing.
Zo mu
Kai kai kai! Ina ku je?
Eh?
Ke? Zo da wannan.
Eh?
Ke ba ki da kunya ko?
Kai baba, baka ga na yi kwante ba ne ya zo.
Eh, karamar yarinya da ke yaushe eh, karamar yarinya da ke yaushe kika yi kwantai?
Baba.
Ko nan da shekara 10 in an aure da ke samun miji zaki. Kai kuma don ubanka dama tun da nan ka na san kai dan iska ne. Na ce wallahi wannan wallahi dama ba ai ni ban so in baka auren yarinyar nan ba wallahi. Allah wallahi kai sai na yaƙe ka, na rantse da Allah. Allah sai na yaƙe ka.
Baba, muna son junan mu fa, to kuma saura sati da auren nan na kawo komai, za mu je mu gwada ne mu tabbatar da lafiyar mu.
Kutuma ubanka zaka gwada? Ɗan iska ko irin dama kai wallahi daga gare ka kai zuba ɗan iska, yarinya mutum mai kirki malama islamiya zaka je ka lalata mata rayuwa.
Wannan ɗin? Lalle baka san yadda ka haifa ba kenan.
Ke ba mutum mai kirki ba ce?
Tabbas mana, ba kai ne ka bani tarbiya ba, ya za a iya ce min mutumiyar banza? Wallahi sai fasa aure.
Lalata miki rayuwa yake son yayi ko?
Wallahi sai fasa aure.
Kai dan ubanka.
Za ka min. Wallahi sai fasa ban gidanmu.
Allah kai sai na yaƙe ka. Sai kuma mu je zaki ci ubanki. Na ga alaman yara ne sai ka haife su baka haifi halin su ba. Wallahi ga nan mutumin kirki. Alwala in na yi ranar Asabar sai ta kai wani Laraba, sai ina alwala da na yi sallar Idi, karamar sallah, sai na yi sallar babban sallah da shi saboda imani. Amma yarinya ga mu je dan ubanki.